Barkanmu da sake haɗuwa a cikin tashar mai albarka, wato Manasi, da ke kawo mana lissafi a sauƙaƙe. A yau abin da za mu kalla shine difference of two squares. Difference of two squares yana da general formula. Misali, kamar ka ce a square minus b square, wannan is equal to a minus b, a plus b. Ma'ana, ɗaya bracket ɗin yana da minus, ɗaya kuma bracket ɗin yana da plus. Kowanne za ka iya farawa da shi, ko dai za ka iya farawa da mai minus ɗin, ko za ka iya farawa da mai plus ɗin, duk abu guda yake nufi. Amma kafin mu tsunduma cikin difference of two squares, za mu yi waiwaye a dan tafiya, za mu tuno abin da ake cewa perfect squares. Perfect square, misali kana da 1, me times me zai baka 1? 1 times 1 kenan. 1 ɗin guda nawa? Guda biyu. 1 times 1 is 1 square. 1 square kuma is 1 kenan. 1 shine 1 square a taƙaice kenan. So 4, me times me zai baka 4? Lambobi iri ɗaya ake so. 2 times 2 zai baka 4, that is 2 square kenan. 4 na nufin 2 square. Na gaba 9. 9 kuma me times me zai baka 9? 3 times 3 zai ba mu 9, that is 3 square. Ko mu ce 16. 16 kuma lambobi iri ɗaya da za su ba mu 16 su ne 4 times 4, that is 4 square. Idan ka ce 8 times 2 a nan zai baka 16, amma ba irinsu ɗaya ba. Therefore ana amfani da wanda suke iri ɗaya. Hakanan 25 yana nufin 5 times 5, which is 5 square. Haka haka zai tafiya. 100 is 10 times 10, wanda shine 10 square. Na tunda mun ga wannan, haka bari mu shiga cikin difference of two squares. To solve the following. Misali, muna da n square minus 1, n square minus 9, 25a square minus m square. So idan muna son mu solving wannan, tunda mun ga yadda formula take, n square minus 1, wannan wannan tunda mun gani ɗazu cewa 1 shine 1 square, da haka za mu cire 1 ɗin mu sa 1 square. Yanzu sun koma kowannensu da square, da haka zai zama ɗaya daga cikinsu mai minus, ɗaya daga cikin bracket ɗin shi kuma mai plus. So za mu sami n minus 1 da kuma n plus 1. Wannan shine difference of two squares. Na biyu kuma na cewa n square minus 9, shi kuma 9 shine daidai da 3 square. Don haka n square minus 3 square, sai mu raba shi gida biyu, ɗaya da minus, ɗaya kuma da wato plus kenan. Yana da minus, ɗaya kuma yana da plus. So za mu sami n minus 3 da kuma n plus 3. Wannan shine solution ɗin n square minus 9. Na ƙarshen kuma na cewa 25 a square minus m square. 25 ɗin nan daidai yake da 5 square. So Za mu ce 5 square a square minus m square. So wannan zai zama 5a minus m da kuma 5a plus m. Wannan haka zai koma. Idan kuma misali aka ba mu misalan na biyu, shi kuma aka ce ana son kai solving 1 minus y square. Na biyu a ce ana son ka solving shi kuma 4 minus x square. Na uku shi kuma ana son ka solving 16x square minus 100 y square. A nan idan muka ɗauki na farko, 1 minus y square, mun san cewa 1 is 1 square minus y square. So this is going to be ɗaya da minus 1 minus y, sannan 1 plus y. Wannan shine solution ɗin na farko. Na biyu kuma 4 minus x square. 4 dai shine 2 square minus x square. Shi kuma wannan shi ma zai zama 2 minus x da kuma 2 plus x. Shi ma wannan shine solution ɗinsa. Na ƙarshe mai 16 x square minus 100 y square. Mun san 16 shine 4 square, sai kuma ga x square minus 10 na 100 yana nufin shi kuma 10 square, sai kuma ga y square. So wannan zai zama na ya kenan? Zai zama 4x minus 10y da kuma 4x plus 10y. Kada a sha'afa, ana sauraron tashar mai albarka, wato Manas TV, da ke kawo mana lissafi a sauƙaƙe. Idan har ya ƙayatar da kai, sai ka yi subscribing. Duk abin da muka sa, sha Allah za ka dinga samunsa.